Musamman akan abin da yake faruwa a ƙasar nan, musamman tsakanin ahalus sunna da taro na 'yan bid'a. Babu ko shakka ƙasar nan ta ɗauki wani ɗumi sakamakon wani abu da ya taso da ɗan uwanmu, malaminmu, abokin gwagwarmaya, a Sheikh Lawal Abubakar Shu'aibu Triumph, ɗaya daga cikin malamai masu kira zuwa ga tauhidi kuma kira zuwa ga sunna. Wannan dambarwa da ake ta yi, mun ji dai daga ƙarshe inda ta kaya, cewa za a zo a zauna da malam. Mu kiranmu da muke yi ga gwamnatin jihar Kano da majalisar shura da duk waɗanda wannan abu ya rataya a wuyansu, su sani cewa muna kallon su. Duk mutumin da ya fito ya gaya wa duniya cewa ƙadiyyar Malam Lawal Triumph ɗaya take da ƙadiyyar Malam Abdul Jabbar, babu shakka wannan mutum na farko dai ya sani jahili ne shi, bai san addini ba. Na biyu kuma ya sani azzalumi ne shi, ya sani kuma zuciyarsa tana da tsatsa da munafunci. Ƙadiyyar Malam Abdul Jabbar daban, shi Malam Abdul Jabbar cewa yake kaza magana ba ta faɗuwa, kuma ya ce akwai a hadisi a duba wuri kaza, wannan abu ne sananne. Shi kuma wannan yana ƙoƙarin kore ƙarya da aka yi wa manzon Allah. Ko da yaban annabi za ka yi, to kar ka yabi annabi da ƙarya. Baya halatta in ƙirƙiro hadisin ƙarya don in faɗi darajar annabi. Annabi ya wuce a mai ƙarya a faɗi darajarsa. Darajarsa da Allah ya faɗa a Alƙur'ani ai ta ishe mu. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Idan ba annabi ba, ba wanda Allah ya masa wannan kirari sai annabi Muhammad. Duk yadda kake son annabi, ka kai Allah da ya zaɓe shi? A'a, ƙila kai son ka da annabi ma ƙarya ne, amma son da Allah yake wa annabi akwai shakka a kansa? Babu. Sannan duk yadda kake son annabi baka kai sahabban manzon Allah ba. Babu wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa annabi wai don ya ɗaga daraja annabi. Annabi ya wuce a ɗaga darajarsa ta dalilin ƙarya. Don haka ma manzon mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man kazaba alayya muta'ammidan, wanda ya min ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nari, ranar lahira ya nemi wurin zaman sa a wuta. Ashe ba a yi wa annabi ƙarya. To wancan hadisi na kaciya, haihuwa da shayi, da kuma makhulul ainaini, cewa an haifi annabi da kwalli a idanu, maganar ba gaskiya bace. Idan gaskiya ce to alhamdulillah za mu karɓa, amma hadisin bai tabbata ba. Abinda bai tabbata ba babu wanda ya isa ya zo ya tabbatar da shi da ƙarya. Wannan shine gayar Malam Lawal Triumph, yana ƙoƙarin kakkaɓe ƙaryar da aka yi wa annabi ne, cewa an haife shi makhulul ainaini. Waɗanda ba su san addini ba sai suna ganin mu'ujiza ce a haifi mutum da kwalli ko a haife shi da shayi, yayin da an haifi wasu mutane da yawa da kwallin, an haifi wasu wato ainihin bayin Allah da shayi da yawa. In za a ƙirga nan ma wani yana iya kawo misali. To a cikin bayani a matsayinsa na ɗan adam sai ya yi tuntuɓen harshe. Idan an kawo sunan annabi ba a kawo sunan kafiri ko a kawo sunan dabba, wannan kuskure ne. To da ana yi don Allah sai a ce to da ya kawo sunan annabi sai ya ambaci sunan dabba, sai a ce ya yi kuskure. Abinda za a faɗa a ce ya yi ne, ya yi kuskure, kuma annabi ya ce kullukum khata'un, da sai a bar shi a haka. Bai yiwa mutumin da yake ƙoƙarin korewa annabi ƙarerayi kuma ya zama maƙiyin annabi, kuma a ce ya aibata annabi, wannan ba daidai ba ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu, kuma muna roƙon Allah ta'ala duk wani tuggu da wani sharri da za a ƙulla ma wannan malami dan a dan kwafar da da'awarsa ta tauhidi da yake yi, muna roƙon Allah ya rusa wannan shiri. Wannan abu na farko kenan. Sai abu na biyu, abu na gaba akan irin wannan qadiya, jama'a mu ji tsoron Allah. Annabi ba abokin wasan mu ba ne, manzon Allah ba abokin wasan mu ba ne. Mu girmama kanmu, mu girmama manzon mu annabi Muhammad. Ba daidai ba ne da zaran wani wanda ba ƙungiyar ku ɗaya ba ya faɗi wata magana sai ka ce ya zagi annabi. Idan aka ce duk mutumin da ya wata magana irin haka za a yi ta ilzami, to babu wanda za a cusa shi cikin halin ƙaƙanika irin maluman ɗariƙa. Jama'a muna gane wannan? Barin ba mu misali.
Magana can ta ɗaya daga cikin malaman su, wani Malam Mansur, ya ce duk girman wannan saman da ka gani kan annabi ne. Don Allah wannan yabo ne ko ka ga ba yabo ba ne? Ya ce duk girman ƙasar nan kafa annabi ce. Haka ya faɗa, kowa ya saurara. Ya ce duk girman gabas ne ko kudu ne duka ƙera annabi ce. Don Allah ana wa annabi haka? Kaga ƙarya yake yi, ba aya, ba hadisi, ba ilimi a cikin, molanka ne kawai. Amma ba wanda ya ce mishi a zo a tara mai mutane ya zagi annabi, ba wanda ya faɗa haka. Mu duba maganar Alkarmawi kwanan nan. Kai idan muka ce za mu yi ta kawowa, mutum ya zo ya zauna ya ce duk wanda bai taɓa ganin annabi ba ga annabi zaune, sai ya nuna wani kuntikeken mutum ko kyau bai da shi, ya ce wai shine annabi. Kaga ba daidai ba ne. Ko da mafarki kai da annabi, to za a tambaye ka yaya kai mafarkin. Ai akwai siffofin annabi a hadisai. Idan ka bijiro da mafarkinka sai a jingina da wannan hadisan, in sun yi daidai sai a ce annabi ka gani, idan ba haka ba sai a ce ka je ka sake yin bacci dai kai wani mafarkin, amma nan ba annabi ka gani ba. Jama'a muna ganewa? Wannan haka ake yi. Da haka annabi ya ce fa inna shaytana la yatamassalu bi, shaytan bai taba yin kama da ni. Mu yi ƙoƙari mu gyara, kada ya zama kana saɓani da makwabcinka a shago da ya saba ka ce wannan ya zagi annabi, kana so a kashe shi. Muna gani aka yi wani bawan Allah haka a Sokoto, haka nan kawai kattan banza suka nuna suka ce ya zagi annabi, aka yi ta jifansa har mutumin nan ya mutu. Daga baya sai ta bayyana ba haka abin yake ba, kuma ba mai iya dawo masa da ransa. Wallahi waɗannan mutanen Allah bai ƙyale su a filin alkiyama. Ba kishin annabi ba ne da wani yayi ƙarya ka tashi ka kashe wani. Allah bai ce maka in ja'akum fasiqun bi naba'in ba. Eh, mu kiyayi jita jita, Allah ya gyara zuciyarmu. To za mu ci gaba da tarihin wannan sahabi mai tarin albarka, Abdullahi ibn Hudhafah as-Sahmi, shafi na 37. An gani ko? To mu je. Abdullahi ibn Hudhafah as-Sahmi, haqqun ala kulli muslimin an yuqabbala ra'sa Abdullahi ibn Hudhafa, wa ana abda'u bidhalika. Umar ibn al-Khattabi. Ya zama wajibi akan kowane musulmi ya sumbanci kan Abdullahi dan Huzafa, ya zo ya mai kis, kuma ni zan fara. Me wannan magana shine Umar dan Khattabi. Umar ya ce ya zama dole jama'an musulmi dukkan mu mu taru, kowa ya sumbaci kan Abdullahi dan Huzafa ya yi masa kis, kuma ni ne zan fara dan in zama misali. Kai ko wannan kai ka san akwai abin da yayi. Ka duba girman Umar. Umar ya ce a zo a sumbaci kansa. Ka san Balarabe, ko da laifi kai masa, idan ka ja masa gemu haka, duk abin da kai zai iya yafe maka. Ka iyakar girmama shi kenan. Ko kuma ka sumbaci kanshi ko hannunsa, to sai ya ƙyale ka. Ana ganewa? Eh. Jama'a muna gane wannan ai. Wannan yana daga cikin girmamawa a gurinsu. Amma kar ka gwada da Bahaushe. Me yasa mutum ya haife ka, ka ɓata masa rai, yana holo yana maganganu, sai ka je ka taɓa gemunsa, ayya, magana ta me ta lalace. Wato har gemu na ma yake taɓawa. Ashe kaga al'ada tana saɓawa daga mutane zuwa me, zuwa mutane, daga al'umma zuwa me, zuwa al'umma. Muna gane wannan ko? A wata baiwa Allah da muke karatu ita ke gaya min wannan, dama dai hali ne na Larabawa. Take cewa kwanan nan sun tafi umara, ana nan a masallacin Madina ana gudanar da huɗuba. Wata daga cikin 'yan mata cikin Larabawan sai wayarta ta kama ringin, ko ana sallah dai ko ana huɗuba. Wayar ta ringin tana yi irin masu gidadancin nan, sai ta ƙi kashewa. Sai wayar ta damu mutane. Da aka gama sallah sai ta dattijuwa cikin Larabawa ta je ta tasa yarinyar nan a gaba, ta yi mata faɗa kamar za ta buge ta. To yarinyar nan sai ta taso a guje, sai ta kama hannun dattijuwan nan tana mata kis, bi ma'ana tana bata mai haƙuri. Sai dattijuwar ta haƙura. To bayan an gama abin da dattijuwar ta tashi za ta tafi, ta sake binta ta kama hannunta tana ainihin mata kis, tana ƙara bata haƙuri. Sai dattijuwar ta sumbace ta akai. Da haka yake nufi? Ta haƙura, ta me, ta yafe mata. Ana ganewa ko? Akwai bambanci tsakanin al'adar wasu mutane da al'adar wasu mutane.
To shi Abdullahi dan Huzafa yayi wata bajinta. Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ya zama haƙƙi akan kowane musulmi da yake nan wurin ya sumbaci kan wannan bawan Allah. Batalu qissatina hadhihi rajulun min sahaba. Gwarzon labarinmu na yau wani mutum ne cikin sahabbai, yud'a Abdullahi ibn Huzafa as-Sahmi. Ana kiransa Abdullahi dan Huzafa as-Sahmi. Muna ganewa? Yau shine bardan namu. Laqad kana fi wus'i tarihi an yamurra bi hadha ar-rajuli kama marra bi malayin al-arabi. Ko haka ne ko? Min qablihi duna an ya'baha lahum aw an yakhturu lahu ala bali. Tarihi ya ga dama, tarihi ba ta da tausayi. Tarihi ya ga dama ya wuce da wannan mutum Abdullahi dan Huzafa kamar yadda ya wuce miliyoyin Larabawa ba tare da ya damu da su ba ko koma su haɗo mashi a zuciya. Me ake so mu gane a taƙaice? Ba kowane mutum ba ne tarihi yake ambata. Ana ganewa? Yanzu mutum nawa ya zamani da ɗan Fodiyo? An ji tarihin ɗan Fodiyo, amma shi ba a tarihinsa ba. Ko ba haka ba? Mutum nawa ne ya wuce da Sardauna? An yi tarihin Sardauna, shi ba a yi tarihinsa ba. Jama'a, muna gane wannan? Wasu dalilai ke sa a yi tarihinka, ko dai ya zama kai sarki ne, ko ya zama kai shugaba ne, ko dai wani dalili da ya bayyana ka cikin al'umma. Za ka samu wanda yake haka tarihinsa baya mutuwa. So don haka tarihi ya ga dama ya wuce da wannan mutum kamar yadda ya wuce da miliyoyin mutane. Da ka duba wancan da aka bashi wannan aikin. Tarihi ya ga dama ya wuce da wannan mutum kamar yadda ya wuce da miliyoyin mutane ba tare da ma ya damu da su ba. Lakinnal islam al'azima, sai dai addinin musulunci mai girma, a tahali Abdullahi bin Hudhafata Sahami an yalqa sayyidai duniya fi zamanihi. Muna gani musulunci sarkin daraja. Wallahi in dai musulunci kai wa wahala ko, wallahi sai ya nuna ka ko duniya ko lahira. In dai musulunci kai wa aiki, idan za ka yi wa Allah aiki, kai wa Allah aiki, ka rabu da mutane. Mutane kamar na maganar Sardauna ne, ko da ba malami ba ne, maganar shi tana da ma'ana. Ya ce ba ka iyawa kuma ba ka gamawa kuma ba a yaba maka. In za ka yi kawai ka yi don wa? Ka yi don Allah. Muna gane wannan ko? So don haka musulunci mai girma ya ba da dama ga Abdullahi ɗan Huzafata Sahami ya samu haɗuwa da shugabannin duniya guda biyu. Shugabannin duniya guda nawa? Guda biyu. A lokacin duniya mutum biyu ke mulkarta, Romawa da Farisawa, wanda ka ji an ce alif lam mim gulibatir rum fi adana al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun. Kaga ana maganan Romawa da Farisawa su ne shugabannin duniya lokacin. Kuma shugaban Larabawa gaba ɗaya bai wuce mai unguwa ba a wurinsu. Yanzu misali, ko nan kusa a ce sarkin Buwari in yana so ya magana da wani mai unguwa a nan, sai dai ya kira hakimin nan, shi kuma hakimin ya magana da mai unguwa, amma da wuya shi ya tsallako yi. Na ɗan yi misali ne ku gane. To a wancan lokacin sarkin Larabawa gaba ɗaya bai kai darajar mai unguwa ba a wurinsu, saboda suke da mulki, su ne super power. To amma musulunci sai ya ba shi dama ya samu haɗuwa da waɗannan manyan sarakuna, Kisra malikal Fursi wa Kaisara azimar Rumi. Ya haɗu da Kisra sarkin Farisawa da kuma Kaisar babban Romawa, ya samu haɗuwa da su. Wa an takuna lahu ma'a kullum minhuma qissatun ma tazalu ta'iha zakiratu dahr. Kuma Allah ya kaddara a samu tsakaninsa da kowane daga cikin sarakunan nan guda biyu ya zama akwai kissa, akwai wani labari, ma tazalu ta'iha zakiratu dahr, har yanzu kwakwalwar tarihi na nan riƙe da ita, shine ta'iha. Ana ganewa ko? Kwakwalwar tarihi na nan riƙe da wannan. Wa tarwiha lisanu tarihi, Sannan harshen tarihi ba zai gushe ba yana ruwaito wannan labari. Amma qissatuhu ma'a Kisra malikil Fursi. Ai gara a ba mu labarin ɗaya ɗaya ko? Kada a gwama labarin dan yafi daɗi. Mu ji na wannan daban, mu koma mu ji na wancan daban. Jama'a muna gane wannan? Kowane ya zama mun ji nashi daban. To mu je. Me ya faru tsakaninsa da sarkin Farisa Kisra? Kanat fi sanati sadisati lil hijrati. Abin ya faru ne shekara ta 6 bayan hijiran manzon Allah. Shekara ta nawa? Shekara ta 6 bayan hijiran manzon Allah. Kenan shekara nawa da aiko annabi? Shekara 19 da aiko manzon Allah. Mun gane magana? Shekara 19 da aiko manzon Allah. Annabi ya shekara 13 a Makka, yanzu ya dawo Madina ya shekara 6. Kun gane magana? To a wannan shekara an riga an yaƙin Badar, an yaƙin Uhudu, annabi ya riga ya kafa gwamnati a ina? A Madina. Annabi yana da gwamnati a Madina. Yana da ainihin garin da za a ce nan ne asalin gwamnatin musulunci. Ana cikin wannan hali hina azaman nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an yaba asa ta'ifatan min ashabi. A lokacin da annabi ya ƙudiri niyya ya aika wani ɓangare na sahabbansa bi kutubin ko da wasiƙu, nan ba da littafai ba, ya tura su da me? Da wasiƙu ila mulukil a'ajimi, zuwa ga sarakunan ajamawa. Menene ajamawa? Wanda ba larabawa ba, duk wanda ba balarabe ba, me ake kiransa? Ba ajami. Ajamiyun wa arabi, ba ka Allah ce ba? Yawwa, ba ajami da balarabe. So da haka sarakunan ajamawa ya so ya aika musu wato ainihin wannan wato wasiƙu zuwa gare su. Yad'uhum fiha ila al-islam, yana kiransu zuwa ga musulunci. Kira zuwa ga musulunci abu ne wanda ba za a fasa ba har alkiyama ta tsaya. Annabi ya rubuta wasiƙu yana kiransu zuwa ga musulunci. Walaqad kana rasulu sallallahu alaihi wa sallama yuqaddiru khuturata hadhihi almuhimma. Kai annabi da kansa ya san hadarin wannan aikin. Annabi da kansa ya san aikin mai hadari ne. Aike ne da za a aike ka ba lalle ba ne ka dawo. Ana iya fille ma kai. Idan ba ku gane ba, kamar yanzu a ce inda da kwai hanya a baka wasiƙa a ce ka kai ma Trump ya musulunta. Trump, shugaban ƙasa America, a ce ka je mai da wasiƙa ya musulunta. Eh? Yaya? Ko Netanyahu wannan ai ƙarami ne. Wa'ancan su ne shedanun. Ko wannan wa yake na Faransa, irin su Putin da na Faransa, ire-iren su dai. A ce an baka wasiƙa ka kai musu. Yaya? Magana ƙarama ce? Aiko za ka sha bincike. Eh? Za ka shiga inji kala-kala, ko wanda har ƙashinka sai ya ƙirga. Ko ba haka ba? Inji kala-kala, bincike iri-iri. To haka annabi ya aike shi waɗannan manya-manyan fada. Annabi ya shirya zai yi aike, kuma kiran shi ne a musulunta. Shi fa annabi ba abin da ke gaban shi sai a yi mai a musulunta. Baya neman komi sai a musulunta, a bautawa Allah. Iyaka kenan. To kaji. So da haka ya ce fa haula'i rusulu sayadhhabuna ila biladin na'iyatin. Waɗannan 'yan aiken.